Hassan Nasrallah ya rasu, shugaban Hezbollah kenan, biyo bayan babban harin da Isra'ila ta kai ƙasar Lebanon a Beirut. Hakan dai ta faru ne a ranar Friday ɗin da ta wuce, wato 27 kenan ga watan 9 2024. Labarin dai ya fara ɓulla ne ta hanyar kafar sada zumunta na X, wato Twitter kenan, inda mai magana da yawun sojojin Isra'ila ya fito ya faɗi cewar sun kashe Hassan Nasrallah, shugaban Hezbollah, a Beirut. Bullar wannan bayanin ke da wuya ya ja cece kuce a duniya. Biyo bayan haka kuma sai gashi mai magana da yawun Hezbollah sun fitar da labarin cewa hakika Hassan Nasrallah ya rasu biyo bayan babban harin da aka kai. Biyo bayan wannan abin da ya faru, tabbas tuni duniya yanzu ta fara magana akan wannan abin da Israel take aikatawa. Ma'ana, Benjamin Netanyahu ya fara wuce gona da iri. Biyo bayan dama ya faɗi wata magana lokacin da aka yi tarayyar Majalisar Ɗinkin Duniya, inda su kuma suke kiran wannan guri da Majalisar Barke Duniya dai. Tunda har yanzu an kasa dakatar da wannan zaluncin da shi Benjamin Netanyahu yake yi akan 'yan ƙasar Palestine. Wanda dama Benjamin Netanyahu ya faɗi wata magana a ran da aka gabatar da wannan taron na Majalisar Ɗinkin Duniya. Zan yi amfani da wannan damar domin na jajinta al'ummar musulman duniya. Ubangiji Allah ya ji kan Hassan Nasrallah tare da kuma bawa makusantansa haƙuri. Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makoma. Ku jira ni nan ga mintuna kaɗan, zan sa muku irin wulaƙancin da Benjamin Netanyahu ya fuskanta a taron da aka gabatar na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Subscribe my YouTube.